والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Manya-manyan jagorori, musamman babban shehi mu kuma babban mu a Sheikh Dr. Sheikh Kabir Ibn Sheikh Yaqub Al-Arabi, da kuma musamman wanda ya gabatar da karatu yanzu, Hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin bin Maulana Sheikh Aminu Malam Goje, ganan ɗan uwana Sayyidi Malam Aqilu, wanda shi ma ya gabatar a cikin takaitaccen lokaci, da manya-manyan malamai da suka gabata, wanda kama sunan nakin zai mun yawa duba da kasancewar dare ya ja. Amma kuma ga jagororin shiri, musamman shi Alhaji Idris Lafiya da ɗan uwansa Alhaji Buhari Lafiya da garkuwan Faila na garin Gindiri Jos, wanda sun zo da tawagansu na masoya ne Muhammadu, da babanmu wanda ya zo shi ma daga Lafiya na Bare Bare, ga gwani wanda da ka gansa kaga Alkur'ani, kasancewar ko da yaushe abin da ke tare da su shine Alkur'ani. Ta kuta ina maza da mata, yara da manya, ina mika ma kowa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika na san na gajiya wajen gabatarwa, musamman zakirai ban ambaci sunansu ba, domin akwai sai Diman Shafi'u, bai kamata a ce an yi tuya an manta da albasa ba. To amma gaskiya ina ba da haƙuri, kasancewar filin malamai sun yi ta faɗi, kowa an gabatar da shi da sunansa da sifarsa da abin da ya kamata a faɗa, amma ina yin irin na Shaykh Burhanuddin, yan uwa masoya Annabi Muhammadu. Alal haƙiƙa, batu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama batu ne wanda ba zai taɓa karewa ba. In yau za a yi ta magana akan manzon Allah, yadda kaga muna ta'addushi, muna jin kishi, duk wanda zai faɗa annabi, ko da zai ce maka ga abin da zan faɗa, in ka karanta littafi 1000 akan wannan abin, in zai faɗa sai ka ji sabon wani irin abin da za ka samu na madadi Muhammadi a cikin zuciyanka. Domin manzan Allah sallama kowa na faɗinsa ne a daidai mukaminsa, ba wanda yake faɗin manzan Allah a mukamin Annabi Muhammadu. A'a, kowa yana faɗin annabi ne a daidai mukaminsa da daidai fahimtarsa, amma manzan Allah wuce nan, duk abin da ka sani annabi ya wuce wajen. Shi yasa yake faɗi, ana la ya'rifuni haqiqatan ghayru rabbi, ba wanda ya isa ya san ni haƙiƙanin ni in ba Allah ba. Allah ne kaɗai ya san Annabi Muhammadu. To amma shi Ubangiji da yake mana bayani, sai ka ji Allah da kansa yana ba mu annabi a dunkule, sai ka ji ya ce mana, kamar yadda Maulana Mushibra yake faɗi, ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tuftah lahu al aghlaq, ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al khallaq. Yace ya sayyidina Rasulullahi, wanda kai ɗin nan zababbe ne tun kafin Allah ya shiryar da samuwar Annabi Adam alaihi salatu wasalam, Allah ya zaɓe ka Annabi Muhammad min qabli nash'ati Adam wal kaunu lam tuftah lahu al aghlaq. Lokacin halittar kanta ba a ma buɗe ta ba, kowace halitta rufaffiya ce, sai da alfatihi lima ugulika ya zo Annabi Muhammad. Duk wani alkhairi na kulle sai da zuwan Annabi Muhammad. Yace to yanzu wani wanda Allah ya halicce shi ya isa ya nufi kurewa wajen yaban Annabi Muhammadu, bayan shi Allah da ya tashi yaban annabi shine al'azimu, amma sai ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ne al'azim, amma sai gashi al'azimu yu'azzimu sha'anahu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ana maganan gundarin annabi ba, a'a, ɗabi'ar annabi kawai da Allah zai yaba mana, sai ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, Allah ya ce wallahi kai ɗin nan, innaka, kai ɗin nan, la'ala, wallahi kana kan muƙami ne na halayen ɗabi'un girma masu girma. Shi yasa ba wanda ya isa ya san girman halayen manzan Allah, balle kuma ka san haƙiƙanin annabi, haƙiƙani Muhammadi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan yasa kowa yana yin ƙoƙari ya faɗa abin da ya ga zai iya faɗa. Shi yasa Shehu radiyallahu yake cewa salli ala man Umaru lam yadrihi waswar.
Wato ya Ubangiji, kai salati ma wanda Umar bai san shi ba. Annabi sai na Umar nan ya zo da annabi, shine na 40 a musulunta. Ya zo na da ma'aiki, sirikin annabi ne, ya kuma khalifanci manzon Allah cikin khalifofinsa. Amma kuma ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, manzon Allah ya tambaye sa, ya Umaru, atadri man ana? Umar, ko ka san ni waye? Yace a'a, ban san ka ba. Ai bai sai ce ya san manzon Allah ba. Ya da kai ka san annabi Muhammadu? Shine fa wanda Allah yana ba sa labarin abin da aka yi kafin haihuwansa da kwana 40. Sai Allah ya ce masa, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Ya rasulullahi, ai kana gani. Wannan a wajen malaman balaga istifhami ne takriri, wato Allah yana tabbatar masa. Shin ba tambaya ne wai ana a'a, alam tara, ai annabi kana gani yanda Ubangijinka yayi da ashabul fili lokacin kafin a haife ka da kwana 40. Wasu malamai sun ce shekara 2, wasu sun ce shekara 40, amma dai Allah ya ce alam tara kaifa, ai annabi kana gani. Wannan Allah yana tabbatar da zancen ne, yana tabbatarwa ai kana gani aka yi. To yaushe ka san shi? Ka san shi kafin haihuwarsa ne ko ka san shi ko bayan haihuwarsa ne? Ka san shi ne bayan an ce ya koma ya shiga hijabi na rayuwa, ko ka san shi ne a ranar tashar alkiyama? Wani sani kai wa annabi Muhammad? Domin malamai masana manzo Allah in da su yi bayanin annabi ko tarihin annabi aka yi aka ce ayi, ba zan manta ba lokaci in za a yi tarihin annabi, lokacin Allah gafarta malam, in zai tarihi yakan ce to tarihin annabi a faɗe shi ne kafin halittan Allah ko bayan halittan Allah ko bayan haihuwarsa ko kafin haihuwarsa. Akan kasa tarihin annabi gida kusan biyar. Akwai tarihin annabi a lokacin da Allah ne kaɗai sai annabi, lokacin ba komai sai Allah sai annabi. Wanda dama Alkur'ani yana gaya mana cewa kul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. In dai Allah yana da ɗa, to kai ne farko da ya kamata ka bauta masa, ko kuma kai ne farkon wanda ka fara bauta. Ya da'i baka san shi ba, shi ne farko, fa ana awwalul abidin. Wannan ana mukami ne na manzon Allah yayi magana cikin hadaransa na ahadiyya, yana maganan cewa qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Shi yasa Imamu Ja'far Sadiq, ɗaya daga cikin jinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda suka zamto kadarkon ilimi, an tambaye shi kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yataqaddamu al-anbiya wa huwa akhiruhum ba'san? Yaya aka yi Annabi Muhammad sallam shine ƙarshen annabawa a aike, da aka zo daga an zo kan manzo Allah ba wani annabi, amma idan an fara bayani kuma annabi ne a farko hatta a halitta da aka Allah ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, sai Allah ya jero su. In ka ce a wannan mukami ne, ai Allah ya ce wa minka, me yasa bai ce wa min Ibrahim ba, sai ce wa min Nuhin? Domin Nuhu ya riga Ibrahim zuwa. Anan sai Allah yana bayanin halitta ne, ya Rasulullahi, mun ɗau alkawari, kai muka fara ɗaukar alkawarin ka, tukun annabi mu, tukun Annabi Musa, tukun annabi Isa, tukun annabi wani, duk wani annabi sun zo ne bayan cikawan alkawarin annabi Muhammad. Ya ce to dalili ɗaya ne, shine lokacin da Allah subhanahu wataala ya halitta gabaki ɗaya, da Allah ya halitta sai Allah ya yi mahalitta jarrabawa. Lokacin ana cikin alamul arwahi, wani ma ruwan ana alamul zarri, kafin a zo alamul arwahi, alamul ashba. Sai Ubangiji ya tada halitta ya musu tambaya, alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Imam Jafar Sadiq ya ce duk halittan Allah da annabawansu da mala'iku da salihai, babu wani annabi ko waliyi da ya iya amsa ya ce eh kai ne, don ba wanda ya san Allah. Lokacin Allah shi kadai ne Allah, kuma shi kadai ya san kansa, bai so bai sanar da halitta shi ba, ga wanda zai sanar da halitta ta shi shine annabi Muhammad, fazi arafuni. Shine sai annabi da kansa, Imam Ja'far Sadiq ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awwalu man qala bala. Annabi ne farkon wanda ya ce wa Ubangiji bala ya rabbi, kai ne ubangijin. A lokacin annabawa ma suka ji cewa a ashe wannan wanda yake magana da ku shi ubangijin ku, tuma suka ce bala. Tukun waliyai suka ji, sahabbai da waliyai da muminai da sauransu aka ji. Wannan ya ce wannan ne farkon mukami da Allah ya bambanta annabi da sauran halitta. Amma idan mun duba irin su al-Imam As-Sukairat al-Ayyashi, za mu ga shi ya nuna mana hadaran ma'aiki sallama tun kafin halittar mu, a lokacin da manzo Allah yake cikin hijabai, za a ka irin hijabin kudura, da aka irin hijabin sharaf, da aka hijabul azama, za a jera hijabai guda 12, wanda shine irin wannan minwalin ne aka rubuta Alfaidul Ahmadi bil Maulid al Muhammadi sallallahu alaihi wa sallam. Zaka ga irin Maulid al Barzanji, manya manyan malamai sun yi ƙoƙarin wajen Kutsawa su gano wannan rayuwa na annabi a lokacin da yake jin daɗi da ubangijinsa. Shi yasa da mu gani dukkanin lokacin da Allah ya turo manzo Allah, sai kaga ba an turo annabi ba ne yayi rayuwa irin namu. Sai kaga Allah ya ce taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Manzo Allah yana sallah, yana nafila, annabi har ta kai ga yana daga kafa, baya iya takawa saboda yawan tsayuwan sallah, kafan ya kumbura suntun. Wanda al-Imam al-Busiri ke cewa zalamtu sunnata man ahya zalama ila an istakat kadamahu durra min warami. Amma sai gashi shi kuma Allah yana ce masa ya rasulullahi ta'aha, ka taka doran ƙasa. Kamar yadda wasu malamai in da su yi fassara a tafsir bin taqbi za su ce ta'aha ya rasulullahi ka taka ƙasa, ma anzalna alayka alqur'ana tashqa. Alqur'anin nan ba mun saukar maka dan kai wahala ba ne, in ka ga dama ka je ka kwanta. Shi in yi ibada yayi ne, dama yayi ne shukran lillahi. Shi yana ibada ne don godiya, kai kuma kana yi ne don wajibi. Shi yasa lokacin sai tunashi take cewa kai da Allah yake cewa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, amma kuma kana nan kana ta sallah, kana ta sada zumunci, kana kaza kana kaza. Manzo Allah ya ce ba ki san na zamto afala uhibbu an akuna abdan shakura, ba zan zo mu bawa mai gode ma Allah ba. Duk abin da nake Allah ni godiya nake yi. Shi shugaba ya gama duk abin da zai yi, wani ibadanka, wani tsayuwan sallanka, sai dai ka ci albarkacin albarkacin Annabi Muhammad. Amma babu wanda zai ce wai zan yi aiki na kwaikwayi annabi ma ba a iya, dai ka kwaikwayi abin da zaka kwaikwaya. Domin shi annabi zaka dai yi ƙoƙarin ka. Shi yasa a zahirin ma na shari'a ba komai kake kwaikwayon manzon Allah ba. Idan ka ce za ka kwaikwayi annabi cikin komai, sai a fara gwada maka su. Yanzu shikenan ni ne dan karajin sunna, komai zan kwaikwayi annabi. Annabi matansa tara. Yau sai ka ce za ka auri mata tara, kai tsaban kai mai kwaikwayo da sunna ne. A'a, an maka haddi, kwaikwayon ma akwai iya wajen. Ma'aiki sallama yana yin aure ba waliyi ba sadaki, in ya daura ta dauru. Kai akwai auren da ma manzo Allah ya daura, mijin ne aka je aka ce ka ce wa matanka Allah ya daura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin an gama falan ma kaza zaidun min hawataran zawwajnaka, mijin aka ce je ka gaya mata Allah ya daura auren. Shine kawai yake wannan. Ya tana gidan babanta, ma'aiki zai ce na ɗaura auren wance da wani, da sanin uban ko ba sanin su, Allah ya ɗaura auren. An riga an yi, domin shi mai alƙalamin na'am ne kawai. Sannan kuma sayyidina rasul sallama shine wanda wani ya zo ya koka ma manzon Allah sallama, matarsa ta kawo ƙara, yana sallah amma bai sallan asuba ya kan lokaci. Manzon Allah sai aka kira shi, da ya zo ya ce ni ina jin nauyin bacci nake da shi. Manzon Allah ya ce to in ka tashi kai sallah. Malamai suka ce in dai in rana ta bullo, in dai lokacin ya tashi in yi sallah, ladan sa rubuta masa ladan asuba cikin jami'i, domin shi a lokacin ya cika umarnin manzo Allah. Shi ba waje ba duk kawai saboda manzo Allah ya karɓa. Akwai wanda zai ce ya Rasulullahi na yi aikin, na aikata laifi a mun haddi. Manzo Allah ya ce kai sallah tare da mu? Ya ce eh. Annabi ya ce je kan yafe maka. Ba tambaya menene kai haddi, akwai abin da ya shafi zina, haddi akwai abin da ya shafi kisa, haddi akwai, kawai an yafe maka, kai sallah tare da mu, an yafe ma. Wani ya ce ya Rasulullahi na sha azumi da rana kaza a azumi. Manzo Allah ce je karama. Ya je ya azumi 60 ya dawo, manzo Allah ya ce ba a yafe ma ba, ka je ka maimaita. Ya sake 60, aka ce ba a yafe ma ba, je ka maimaita. Yana yi ya mutu. Manzo Allah ya ce ya mutu ana bin shi bashi. Manzon Allah bai ga daman a yafe ba. Shi yasa in kana nema a wajen Allah kawai, in annabi ya ce eh, an yi kawai. Shi yasa Allah ke ce mana a walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Duk wani zunubi da ka sani in kayi, mai karɓan gafaran ka Allah ne, amma kuma mai zantarwa annabi Muhammad ne. Shi yasa Allah ke cewa ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul. In Allah bai son ya yafe, to tun da wani zai ma'aiki birki, zai ce ya rasulullahi wa'innan sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. Wannan kan Allah ya ce ba zai gafarta musu ba, kar ma ka nema musu gafara ya rasulullahi. Domin Allah shine wanda yake da jin kai, amma sai da ya jinjina jin kan da manzon Allah yake wa halitta. Daga Allah yana cewa harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Wannan annabi babba ne ya zo muku. Allah yana nuna mana girman abin da ya ba mu. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Hakika mu sani yan uwa, ba mu da wani madogara ko madafa fiye da annabi Muhammad. Duk wanda ya zo ma da wani ba manzon Allah ba, hurga masa abinsa ka riko da annabi Muhammadu. Domin wannan zamani ne da aka samu hatsaniya da hayaniya da Abubuwa wanda suke suna nan lalatattu. Kaga mutum an faɗi magana kan manzo Allah, wai mutum ya ce ƙarya ne. Na taɓa karanta wani darajar ma'aiki sallama, ya wasu sun saka yawanci wai malami wai na mun raddi, wai abin da nace, wai nace manzon Allah ba a taɓa tambayan shi ya ce ba ni da shi ba. Sai na karanto kasidan nan na ma qala la qattu illa fi tashahhudihi law tashahhud kanat la na'am. Sai ya ce wai a ƙarya ne. Ya je ɗauko ayan Alƙur'ani, bai ma fahimci ayan ba. Sai kuma gashi nan hadisi ne fa, ga su irin Jabir ibn Abdullah, ga irin su Anas ibn Malik, gashi nan a cikin nan Riyadus Salihin, in kana karantawa zaka gani kafin ka je manyan mu dawalatu na littattafai. Amma bai yi karatu ba saboda yana kin annabi. Da na gani har zan yi magana, ce to wannan me zan faɗa, a ɗaura kashi ko a bata igiya. Jahili ne kawai ya karɓa su bika, amma kuma kin annabi ya bayyana a zuciyarsa. Ya kai ga al'adan yanzu al'umma, mutum da ya ji an faɗi manzon Allah, kafin ma ya san abin kawai sai ƙaryata, ƙarya ne, bai yadda ba, kawo mana hujja. A yanzu an faɗi darajar annabi sai an fara baka hujja tukun ka yadda, ka fara yadda tukun, in ya so hujja biyo baya. Ai kafiran Makka abin da su imani hujja suke jira, har yau ba su gani ba. Amma law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yundika bil khabari, ko kuma yughni anil khabari. In dai manzon Allah ne, kallon sa kawai ko sunan sa kace ya isa. Akwai wanda in an ce maka wane ya ce, kace wallahi na yadda, ba na ji labari ba. Kafirai kansu suka ce radina bil amin, radina bil amin. Amma kai ne in an ce annabi ka ce yau an bani hujja. Ai in kana jiran hujja har yau baka ga hujja ba. Ai ba hujja in dai ba annabin ka gani ba. Wasu ma sun ga manzo Allah suka ce ba su yadda ba. Saka lalle yan uwa, mu yi taka tsantsan a wannan lokaci. Lokaci ne da ya kamata mu tsaya akan abin da muke kai, mu girmama magabata baki ɗaya. Kuma musulunci tana buƙatar haɗin kai. Wannan haɗin kai da ake buƙata dole ne, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ko a samu haɗin kai na musulmi a wannan zamanin, ko kuma bala'in da muke gani ba mu ga komai ba. Wallahi in dai musulmi ba su janye kalman kafirci wa masu ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi ba, ba su janye kalman kafirci wa masu yin salati wa annabi ba, ba su janye kalman kafirci wa makaranta alqur'ani ba, ba su janye kalman kafirci wa junansu ba, bala'i fara shi aka yi. Manzo Allah ya ga wa sahabbai ya ce babu wuya arnan duniya lokaci ya kusata da za su kawo hannu, kowa yana takulan ku, yana yagan ku kamar yadda ake yagan abinci a cikin akwashi. Sai wani ya ce ya Rasulullahi, amin qillatin minna, amin qillatin yawma idin nahnu ya Rasulullah? Annabi, lokacin musuluncin mu ba mu da yawa ne, mu yan kaɗan ne, sai kowa ya tare ya kashe mu? Manzo Allah ya ce haka ba ne, a'a, kuna da yawa, amma yawan ku yawan karmami ne. Idan ruwa ya zo ko yana kaɗawa zai tafi da ku. Ko wannan mun ga abin da ke faruwa yanzu, abin da ke faruwa Isra'ila da Palestine, ai ya fi komi bugun misali. A cikin Larabawa ne fa na Isra'ila suke: Misra, Yemen, Saudi, Iran, Iraq, duk Larabawa ne. Wayannan mutanen yan kalilan ne, wai su ne wanda suke Isra'ilawa, yan kalilan ne. Amma duk rikicin da kuka san ana yi a ƙasar Larabawa nan su ne. Duk rikicin da ka san ana yi, sun shiga sun kwaci fili a Misra, sun kwata a Yemen, sun kwata a Falasɗin din, sun cinye Falasɗin din. Kuma gashi suna kashe Larabawan ƴan uwansu, suna gani. Kaga an kashe jariri, amma wai suna murna sun kashe jariri. Wani irin addini ne mai mummunan hali irin wannan? Wani irin mugunta ne ka kama jariri ka kunkwasa kansa, a samu mace tsohuwa a kashe ta, a samu yaro wanda bai ji ba bai gani ba a kashe shi, kuma ana cewa human right? Wani irin human right ne? Yana human fight. Wani ai zalunci ne. Me ne kawai shine wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Kawai sun yi imani da Allah ne. Yau da sun ce su ma Yahudawa ne, shikenan. Dama Allah ya faɗa, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba za su taɓa yadda da kai ba. Amma a ce ana kashe musulmi, ana kashe kai wannan ko ba musulmai ba ne. Ukraine dai ƙasa ne wanda kafirai ne, Kirista ne, ai ba ma Kirista ba ne, pagans ne da yawansu ma, ba su ma da addini. Amma mun ji zafi da ake musu kisan kiyashi. Amma wannan asibiti za a je a samu mutum 10,000 a saka musu bam daga sama. Bam ɗin nan an saka mai gida mai hawa 100 zai zama da gidan toka. Haka za a saka wa mutane ruwa, kaga an hana ruwa ya shiga wajen, ba ruwa ba wuta, kuma a shiga ana kisan mummuke. Gaba ɗaya garin kilomita 20 ne Amma mutum miliyan 2 ne a cikin garin. Wani irin rashin imani ne? Mutum miliyan 2 nan an cire, ba gas, ba man fetur, ba ruwa. Sai ka ga mutum yana zuwa da murfi, murfi na menene suna wannan abin, bottle na wannan na faro, yana neman a bashi ruwa. Yaro jariri yana neman a bashi ruwa ya dan ɗanɗana dan ya yawo ya shaki. A zo a sanarwa mutane a ce ku bar nan garin, da mu kawo hari, in ku ba ku ne masu yakan mu ba, sai an fita kun yi jeji, sai a kashe ku a jejin, sai a bar ku. Duk irin wannan abin nan na faruwa, amma ƴan uwansu Laraba sun yi shiru. Sai dai wai mutum yanzu ya hau TikTok ko ya hau Facebook yana Allah wadai, Allah wadai, Allah wadanka. Yanzu kawai shikenan, ana nan ana abin da ake wai an hau Facebook Allah wadai, Allah wadai ɗin nan a Najeriya wani illa ne wata wannan kwanakin baya. Ayi kaza, Allah wadai, Allah wadai. In dai Allah wadai yana magani, ba shikenan ba, kai ka kwanta ɗaki ta ma Allah wadai. Mu tsaya mu tashi da addu'a. In kana da hali ka tara alarmomin unguwanku su sauke Alkur'ani, a yi yanka, a yi sadaka. Allah ka taimaki musulmi a duk inda suke. Muna roƙo haɗa kai, haɗin kan nan ko ba zai yi ba sai da girmama Annabi Muhammad. Mun ga irin yadda tsinanne a garin Bauchi ya tarwatsa haɗin kan musulmi baki da bai bar kowa ba. Lokacin da ya soki shugaba, wasu suka tashi suka ce a suna goyon bayan shi. Yau sai Allah ya sallado musu shi a kansu. Yau gashi bai bar ta kuma bai bar yayanta ba, ko ta ina yana buga, in Kaduna ina kanku, ina nan zuwa. Kai, ina la wato shaki, in Allah ya ku shaki ɗaya wala kun shiga uku. Wai fa ya lukuikuita. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ya saka da alkhairi wanda suka shirya wannan taro, Allah ya taimake su. Mu ma Allah ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimake mu. Halin da ake ciki a ƙasar nan na barazanar rayuwa da barazanar imani, Allah kai mana mafita albarkacin shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Masu neman addu'o'in mu duk Allah ya biya musu bukatan su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.